الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Asabar, 15 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 23 ga watan Afril shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu dai muna ƙarƙashin littafi na 50, Kitabu Sifatil Munafiqina wa Ahkamihim, littafi da ke bayani akan siffofin munafukai da kuma hukunce-hukuncensu a cikin shari'a. A inda idan 'yan uwa ba su manta ba, a jiya mun ɗauko wasu bayanai da muke buƙatar mu samu dama mu ƙarƙare su dangane da halin da al'umma suke ciki. Kamar yadda aka san yadda muke gudanar da tsarin da'awanmu da kuma karantarwa, abin da yake da alaƙa da mu daga cikin halin da ake ciki kaɗai muke magana a kan shi. Ma abin da bai da alaƙa da mu kai tsaye, to ba lallai ne mai magana a kan shi ba. Ko za mu maganan, muna kallon a ina kuma gasuwa a wani yanayi. Ana fahimtar wannan da kyau, domin wannan shine gogewa a cikin harkan da'awa da kuma sanin ya kamata a cikin gudanar da duk abin da za ka yi. Idan ka karanci faɗin Allah maɗaukin sarki, "Udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana", to wannan zai ɗaura ka a bisa turba na ƙwarai, ka san me ya kamata ka faɗa, wani aiki ya kamata ka yi, a ina kuma gasuwa kuma a wani lokaci. Wannan daga ciki yana ɗaukan abubuwa kyakkyawa na tsarin gudanarwa. Al'umma a yau suna ta wi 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 na kukan ba ba ba, gashi nan ba iyaka. To sai muka lura da cewa mu muna fatan mu zama daga cikin mu'minai da annabin rahama da kanshi a hadisi yake cewa, "Ajaban li amrul mu'min", ku yi mamakin al'amarin mumini, "inna amrahu kulluhu khair", shi mumini al'amuran shi dukkaninsu alkhairi ne. Idza asabarhu sarra, idan mumini ya samu kwanciyar hankali da yauƙaƙan arziki da lafiya a jikin shi, to sai ya gode ma Allah, wannan godiya sai ta zama alkhairi gare shi. Amma wa in asabarhu darra, da kunci da wahalar rayuwa zai samu mumini, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairallah, sai wannan haƙuri sai ta zame mashi alkhairi. Mu ba abin da ya shalle mu ga abubuwan da mutane suke faɗi da ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu. Abin da ya dame mu shine tabbatar da haƙiƙanin manufan annabi kawai. Mecece haƙiƙa manufan annabi, kuma mecece haƙiƙan manufan dalilin da ya sa mu aka halice mu? Wannan mu shi ya dame mu kawai. To wajibi ne al'umma su sani, duk wani hali da duk wani yanayi, Allah shine zamani, kuma shi ke jujjuya zamani, shi ke zuwa da dare da rana, yake zuwa da yanayi iri-iri a bisa tsarin da kawai ya so.
Abin da ya shafi mumini shine duk yanayin da ya tsinci kanshi a ciki, to abin da ya dace da shi ya marmaza ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Kasantuwan mutane suna cewa ba kuɗi, ba a wannan lokacin ne aka fara shiga matsalar rashin kuɗi ba. Shi sa muka ce za mu bi Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata. Idan muka rasa kuɗi a hannunmu, sai mu duba mu ga zamanin da muke koyi da su, khairul qarn ko khairun nasi, to su sun samu kansa irin wannan yanayi? Idan lallai sun taba tsintan kansa irin wannan yanayi, to sai mu duba mu bincike su, mu ga shin su da suka samu kansa wannan yanayin ya suka yi? Sun mai da al'amarinsu ne zuwa ga Allah, ko sun mai da al'amarinsu ne zuwa ga shugabansu, ko sun koma suna zargin junansu, ko suna mai da tuhuma zuwa ga mahalicinsu? Ya wannan khairun nasu suka yi? Domin abin da su suka yi shine abin da zai jagorance mu cikin abin da mu za mu yi. Yunwa ne, rashin tufafi ne, rashin abin hawa ne, rashin kayan sufuri ne, rashin kayan masarufi ne, ko ma menene, ya al'amarin ya kasance ga musulmin farko, mu ma musulmin ƙarshe shine abin da zai inganta namu rayuwa, ba surutai da zarge-zarge marasa fa'ida ba. Jama'a, muna gane wannan? Kamar yadda muka karanta a baya, a duk lokacin da Allah maɗaukin sarki ya jarrabce ka da tsoro, da yunwa, da rashin kuɗi, da rashin lafiya, da mace-mace, da lalacewan amfanin gona, abin da Allah yake son ka da shi shine haƙuri. In kai haƙuri, ya ce akwai bishara, shine Allah zai kwaranye maka wannan hali, abin da ka rasa kuma zai ninko maka. Sannan abin da ake so da kai a mataki na gaba bayan haƙuri shine faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya kamata ya yawa kenan a yau a ƙasan nan, a abin da ake cewa yana faruwa. Bayan nan sai mutum ya dace da salati na Allah da jin kai, sai kuma ya tabbata daga cikin shiryayyu da shaidan Allah. Allah maɗaukin sarki ka sa muna cikinsu. Hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari a juz'i na 10, shafi na 337, a lamba hadisi na 3799. Al'imam Muslim ya ce: haddathana Abubakar bin Abi Shaiba قال حدثنا خلف بن خليفة عن يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم أو ليلة. Mai ruwaya yake cewa wata rana da rana tsaka ko cikin dare tetal kawai, fa'iza huwa bi Abi Bakarin wa Umar, annabi ya fito cikin unguwar Madina kicibir, sai ga shiga Abubakar da Umar, su kuma sun fito. Faƙala, sai annabi ya ce: ma akhrajakuma min buyutikuma hazihi sa'a? Ku me ya fito da ku daga cikin gidajenku a irin wannan lokaci? Qala: alju'u ya Rasulallah. Sai sahabbai suka ce yunwa ita ce ta fito da mu, ya manzan Allah. Qala, sai annabi ya ce: wa ana wallazi nafsi biyadihi. Ya ce kaga ni ma abin da ya fito da ni kenan daga gidana, ina muku rantsuwa da Allah wanda raina yake a hannun shi, la akhrajani alladhi akhrajakuma, abin da ya fito da ko wannan abin ni ma shi ya fito da ni. Ƙomo, saboda haka ku tashi mu tafi biɗa. A duk lokacin da ya kasance kanka a wannan yanayi da irin wannan hali na ka rasa abinci a gidanka, ko ga abincin ba kuɗin cefane, ko ga yanayin da za ka iya neman abincin da ƙarfi a jikinka amma ƙwadugon da za ka yi kuma ya zama babu, shin yanzu gwamnati ne ta hana ka samun waɗannan abubuwan, koko daga Allah ne? Ya aka yi manzon Allah da fitattun sahabban shi Allah maɗaukin sarki ya same su ko ya jarabce su da wannan halin? Da haka za gane jarrabawa ne daga Allah maɗaukin sarki kadai. So yake taɓa imaninka Ya ga shin imani ne na gaske. Dama ya gaya maka za mu jarabce ku bil khawfi wal ju'i, tsoro da kuma yunwa. To ga manzon Allah an taba shi da yunwa. Kai waye kai da Allah maɗaukin sarki ba zai jarabce ka ka ji yunwa ba? Allah ya taimake mu. Faƙamu ma'ahu, Abubakar da Umar sai suka miƙe suka bi Annabi. Fa'ata rajulan minal ansari, ba su zame ko ina ba sai gidan wani mutum daga cikin mutanen Madina, abokin Annabi ne. Fa'iza huwa laisa fi baitihi, suna isa sai suka tarar mutumin baya gida. Falamma ra'adhum ra'atu, yayin da matan gidan ta ga Annabi, qalat, sai ta ce: "Marhaban wa ahalan, marabalale da manzan Allah da aminan shi." Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce da matar: "Alaisa aina fulanun, ina wane yake?" Qalat, sai ta ce: "Zahaba yasta'adhibu lana min alma'i, ai ya je ɗibo mana ruwan bukatun yau da kullum." Ashe ba yau ne aka fara rasa ruwa ba, har aje ana ɗibo ruwa daga makota, ko aje ana ɗibowa daga famfo, ko daga ina, ko daga burtsatse. An gane wannan da kyau ko? Ba yau aka saba rasa wannan ba, domin ga sha zamanin Annabi still ana haka. Idan kuka tsinci kanku a irin wannan yanayi, za mu ji abin da ake yi. An gane wannan da kyau ko? Saboda waɗannan abubuwa mallakan Allah ne, ba mallakan kowa ba ne. Allah ne ke ba da su, kuma Allah ne ke riƙe abin shi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Suna nan zaune suna jiran shi, iz ja al-ansari, sai ga wannan balansari ya dawo. Fa nazara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa sahibaihi, yana sa ido ya kyallar ido ya ga Annabi da manya-manyan aminan shi, yau kuma su ne baƙin girma a gidan shi. A sun maƙala, bayan ya sha mamaki sai ya ce: "Alhamdulillah, ma ahadun yawma akrama adiyafan minni." Ya ce a yau babu wani a duniyan nan kaf wanda ya dace da baƙin girma a gidan shi kamar ni, domin har abada ba za a maimaita irin manzan Allah ba, har abada ba za a ƙara maimaita Faruƙul Wara da Siddiq Abul Siddiqa ba, ba zai taɓa yiwuwa a maimaita waɗannan ba. Shi yasa to ko ba mai baƙi irin shi. Shi yasa sai wani ya kwanta wani ke tashi. An gane? Yanzu rashin abincin da suka samu a gidajensu, wannan ya sa wannan bawan Allah kuma ya samu daraja. An fahimta? Yanzu kana samun kanka a yanayi da kuke ta kuka babu, babu, babu ɗin nan. Duk wanda ya haƙuri, ƙila a baya bai taɓa samun Allah ya mai salati ba, sai Allah ya maka. Ƙila a baya baka samu aljanna ba, sakamakon haƙuri da dangana da iya bakinka da za ka yi, ƙila a lokacin Allah ce kai ɗan aljanna ne. Mai yiwa kana kan wani yanayi na ɓata ko na fasikanci ko na zalunci ko na sauka a kan saiti, wannan yanayin da ka shiga sai mai da kai turba ta ƙwarai, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauke ka a matsayin na hannun daman shi. Duk yanayi in ya zo, musulmi baya asara. In ka ga ya asara, to ya sauka daga ƙala Allahu ƙala rasuluhu ne. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Ƙala, wannan balansare mai ruwa ya ce, fantalaka faja'ahum bi izkin fihi busrun wa tamrun wa ratabun. Ai sai ya tafi ya zo da kwando guda na kayan marmari, dabino ɗanye ne, dabino busasshe ne, kayan kwalama ne, duk ya taho masu da shi, ya zo ya jibge a gabansu. Faƙala, yana ajewa gaban Annabi sai ya ce: "Kulu min hazihi, ku ci daga wannan." Mun gane? Tukuna wa akhadhal mudiyata, sai ya ɗauki wuƙa. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce da shi: "Iyyaka wal halub, ka shedinka kar ka taɓa dabban da ke shayarwa. In ka je za ka yanka mana Akuyan da za mu ci to banda dabban da ke shayarwa. Kun ga ɗazu suna cikin yunwa, amma yanzu fa shi yasa Qur'ani ya ce inna ma'al usrin yusra, in tsanani ya zo sauƙi na tafi. Ɗazu yunwa suke ji, amma jiyan da Allah maɗaukin sarki ya fara shimfiɗa masu yanayi daddada a bayan shi, kuma yanzu gashi an ɗauki wuƙa, wai su ne za a yanka ma akuya ko rago guda su ci, har ana cewa kar ka yanka wacce take shayarwa. Allah kenan, in kuka yi haƙuri duk yanayin da aka shiga to mai wucewa ne. Fadha lahum, ya kama akuya ya yanka masu, fa akalu mina shati, suka ci suka yi nas, wa min zalikal izqi, kuma suka sha kayan marmari hankalinsu kwance, wa sharibu, suka sha ruwa, falamma an shabi'u, yayin da suka ƙoshi, warawau, suka sha ruwa suka ji sanyi a maƙoshinsu. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce li Abi Bakarin wa Umar, ya ce ma aminan shi Abubakar da Umar, wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da Allah wanda raina yake a hannun shi, la tus'alunna an hadha an-na'imi yawmal qiyama, wallahi sai an tambaye ku game da wannan ni'ima a ranar kiyama. Akhrajakum min buyutikum al-ju'u, yunwa ne fa ya fito da ku daga gidajenku, zama gida wajen iyalinku ma ya gagare ku, kuka fito ba ku san inda za ku ba. Summa lam tarji'u hatta asabakum hazan na'im, ba ku koma gida ba sai da wannan ni'ima ya same ku. To sai Allah madaukin sarki ya muku hisabi game da shi. An gane wannan da kyau ku? To yanzu in yunwa ne ke damu ma ƙasan nan, manzan Allah ya ji yunwa da sahabban shi ya suka yi? Akwai wanda suka zarga? Akwai wanda ya zargi annabi a matsayin shi na shugaban al'umma cewa shine bai aikin da ya kawo abinci ba ko ya sauwaƙa masa yanayin rayuwa? Akwai wanda ya yi? Da suka yi haƙuri da wannan halin, Allah maɗaukin sarki bai yalwata musu ba? Kuma waye gaya maka idan al'umma suna cikin yanayi na damuwa, na rashi, na kunci, kowa ne yake ciki? Wasu daga ciki ne Allah yake jarabawa da wannan rashin, wasu a jaraba su kuma da wadata. Kaga annabi da sahabbai duk darajansu, su kuma ba su da shi, amma ga wani talakansu shi kuma yana da shi. Haka Allah yake kasan shi. Shi wancan a jaraba shi ta hanyar wadata a gani zai gode, waɗannan su kuma a jaraba su ta hanyar rashi a gani za su yi haƙuri. Haka Allah maɗaukin sarki yake. Saboda haka duk halin da muka samu kanmu a ciki, mun mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, ba zuwa ga wata gwamnati ta hanyar bara hannunta ko ta hanyar suka da ƙorafi cewa dan me ba a kaza ba. Al'amarin ya fi ƙarfinsu, ba a hannunsu yake ba, a hannun Allah yake. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce fihi mabtuli bihil anbiya wal fudala min dhiqil aishi ahyanan. A cikin wannan hadisi, cikin riban da za mu ribata, akwai bayani ƙarara da ke fayyace mana cewa fa annabawan Allah da jama'a masu falala tare da su sun riƙa shiga yanayi na ƙuncin rayuwa a wani zubin, damuwa a rayuwa a wani yanayin, abin cefane da abin da za a girka ko kayan sufuri ya zama da ƙyar za su samu. Wasa barahum wa sabarihim ala zalika, da kuma bayanin irin yadda suke yin haƙuri in sun samu kansu cikin wannan yanayin. Mala ya ce wa fihi dalalis Siddiq ala sadiqihi. Wannan kuma yana nuna mana irin yadda aminantaka, abokantaka take da ƙarfi kuma take da aminci. Wa qasdihi ilaihi li yut'imahu wa yut'ima indahu, da irin yadda aboki ke ɗaukan abinci ya ciyar da abokin shi in bai da, kai kuma in bai baka ba kana buƙata ka nufi gidan shi ka je ya baka, in fa abokin ne da gaske. An fahimci wannan da kyau ko? Akwai wanda ba abokinka ba ne, kuna dai tare ne. Akwai naka, akwai na tare da kai. Naka shine wanda kullum ƙoƙarin shi asirinku ya rufu, mutuncinku ya tabbata har shiga kabari.
Wannan naka kenan. Na tare da kai kuma shine yake tare da kai don neman wata buƙata tashi. Idan ya samu wata daraja, to wannan sai aje ka gefe, sai ya canza wasu, sai ya ci gaba da tafiya. Na tare da kai kenan. Wannan ba naka ba ne. Ba a kiran irin wannan aboki, kuma ba a iya kiran wannan amini. Kaga amini nan. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sannan a cikin wannan hadisi mun fa'idantu da alharakatu fi talabin rizki. Idan ka rasa wani abu, to ka tashi ka motsa. Kar ku kwanta ku mimmiƙe kafa kuna son wai gwamnati ta ɗibo ta baku. Ba a haka. Miƙewa za ka yi. Yanda annabi da ya rasa miƙewa ya yi. Abubakar da Umar da suka ƙoshi da tarbiyya daga annabi, sanda suka rasa miƙewa suka yi. Kuma nan mu duka mun san Abubakar da Umar ai attajirai ne, amma yau an waye gari cikin wani yanayi kuma ba su da shi. Haka Allah yake jarraba bawa. Ka daina kallon jiya da shekaran jiya da gata kana da, yau Allah zai iya jarraba ka baka da shi. Kuma kar kai tunanin wai wani ne zai iya maka arziki, ka nema wajen Allah kawai. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce wa fihi ma kana yanaluhum awwal al-islami min al-jahadi wa qillati dhatil yadi. Kuma a cikin wannan hadisi akwai abin da ke bayyana mana ƙarara irin abin da sahabbai suka riƙa fuskanta a farkon musulunci na wahalar rayuwa da kuma rashin abin hannunsu. Duk abin da aka ce yanzu aka fara shi, ai annabi lokacin ya fara da'awar. An cinye shekaru 13 a garin Makka. Yaushe aka zo Madina? Yaushe gwamnatin annabi ta warware a Madina? Ka ji halin da suke ciki a farko farkon gwamnatin annabi a Madina. Ita kanta gidan gwamnatin ba kuɗin, to ina za su je su nemo? An gane wannan da kyau ko? Annabi yana wayan gari bai ci ba har ya kai dare, duk haƙurin annabi ya fito yana neman ina zai samu ya ci, ga manyan abokan shi. Tsakaninmu da Allah, yunwa a ƙasar nan ta kai mu ga haka? Ku je ku tambayi mutanen Nijar, ku ce ma ɗan Nijar tamowa, zai gaya maka me ake ce ma tamowa. Mutane kuna kiran ma kanku yunwan ƙarya, kuna ma kanku mugun fata, kuna ma kanku mugun alkaba'i. Allah ya rufa mana asiri, muna son mu tona ma kanmu da wani dalili. Wallahi ba yunwa a ƙasar nan, kuma Allah ka tura yunwa can ya nisanta daga duk inda musulmi yake. Mu gode ma ni'iman da Allah maɗaukin sarki ya mana, wallahi ƙari na nan tafi. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Malai ce wa zalika qabla futuhillahi alaihim ma fataha. Wannan ya faru ne kafin Allah maɗaukin sarki ya musu buɗi, su ci ƙasashe da yaƙi, su samu ganimomi masu tayawa, wasu gina ihim bizalika, har zuwa lokacin da Allah ya wadatar da su, yunwa ya bar su, ba sa fita su je gidan kowa su ci, a gidajensu ake dafa musu. An gane wannan da kyau ko? Mu ma mu yi haƙuri, Allah maɗaukin sarki zai kawo mana fatahi iri-iri. Allah zai kawo mana yanayin da in dai abin hannu ne sai mun rasa ma abin da za mu yi da shi bi iznillah, amma sai mun yi haƙuri, mun dangana, mun bi umarnin Allah da annabin shi. Wa fi ba'd al-akhbar duna ba'din, a wasu hadisan aka ce faqad mata alaihi salam wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi fi sha'irin. Annabi ya kwanta ya rasu, silken yaƙin shi ya kai jingina wajen wani Bayahudi saboda shinkafa da ya ansa aka dafa a gida wajen iyali. Sai da gwamnatin Abubakar ta zauna sannan aka je aka biya aka anso wannan silke na annabi. In wannan zai kai ga annabi ya shiga wannan hali har ya ba da jinginan silken shi, kai ne wa? Ku ne suwa? Allah ya jaraba annabin shi wanda ya fi so, sai kai ne Allah ba zai jaraba ka ba? Imaninka ya kai ga na manzan Allah ne? Aikinka ya kai ga na manzan Allah ne? Sanda Allah ke ma annabi yana maka ne? Matsayin risala da matsayinka iri ɗaya ne, amma Allah ya jarabce shi da rashi, da rashin abin hannu, da rashin abinci a gidan shi, har ya kai silken shi jingina. Kai me ka kai jingina tsakaninka da Allah? Jama'a, ku ji tsoron Allah. Kowa ya riƙa lissafin abin da bakin shi yake faɗi. Mu mai da harkokinmu zuwa ga Allah.
Allah madaukin sarki zai anshe ka hannu biyu biyu. Mu ba gwamnati muka miƙa te mana abin da za ta mana ba, mu wallahi ga Allah muka koma. So muke wannan yanayin mu ci riban shi kafin ya wuce, in ya wuce ko mu ƙara cin riban shi, mu yi haƙuri, sannan in yanayi kyakkyawa ya zo sai mu gode. Ajaban li amrul mu'min kenan. Shi al'amarin mumini duka abun mamaki ne. Idan yanayi ya zo zai ci riban shi, in yanayi ya canza zai ci riban wannan. Shi bai asara mumini. In har kaga kayi asara, to wallahi kai ba mumini ba ne. Allah ya kiyaye. Waɗannan bayanai ka karanta al-ikmal, ikmalul mu'lim, sharhi na Sahihu Muslim na Alqadi Iyad, juz'i na 6, shafi na 261. Wa fihi, har ila yau cikin wannan hadisi, ma kana alaihi nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-tawadu. Ku kalli irin tawalu'un annabi, wa zuhud fi dunya, da irin yadda annabi ke kaffa kaffa da taka tsantsan cikin al'amuran duniyan nan, wata qallul minha ma'a qudratihi alaiha, da irin yadda annabi yake karanta ma kanshi bararrajewa da miƙe kafa dangane da al'amarin rayuwar nan ta duniya. Annabi zai iya tattara sahabbai fa ya ce kowa ya kawo sadaka, gida ba abin cefa ne, za a yi ko ba za a yi ba, suna da shi ko ba su da shi. Annabi ya yi haka. Sannan za a yanka musu fa bijimi ne, ya ce a'a, a duba wanda darajar shi bai kai haka ba a yanka musu. Duk wannan alheri ne. Mala ya ce wal karamul ladhi afda bihi ila adami liddikhar, da kuma irin yadda annabi yake da karamci da kyauta da baiwa wanda har ya hana shi ma adana wani abu a hannun shi. Wasabari ala dhiqil aishi, kalli yadda annabi yake da haƙuri idan yanayin rayuwa ya ƙuntata. Don me ni da kai da ke, idan yanayin rayuwa ya ƙuntata gare mu irin wannan da muke cewa wai akwai, don menene ba za mu yi haƙurin ba? Wa fihi fadilatin li azwajihi wa sabrihinna ma'ahu ala zalika. Wannan kuma yana nuna mana falalan matan annabi, irin yadda suka raka annabi wajen yin haƙuri akan halin da suke ciki, irin damuwan da suke ciki, irin matsatsin da suke ciki. Ba wacce ta yaji ko ta kai ƙaran annabi wajen iyayenta ko ta ta surutu cikin ƙawayenta cewa ba su da shi, ballantana a je su suna rigima da tashin hankali. Sun ɗauki yanayin sun haƙura, yanayin ya saje da su. Allah ya ƙara musu yarda. Hadisi na gaba, an Abi Sa'idin Sa'ad bin Malikin bin Sinanin al-Khudri radiyallahu anhuma anna nasan min al-ansari sa'alu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa'atahum. Wasu mutane ne daga cikin mutanen Madina suka zo da buƙata na damuwa, na kunci, na rashin abin hannu wajen annabi. Annabi ya ɗibi dukiya ya ba su. Sun masa'aluhu fa'atahum. Haka suka ƙara zuwa a wani lokaci, annabi ya ƙara ɗiba ya ba su, hatta nafi da ma indahu, har sai da abin da ke hannun annabi kaf ya ƙare, kuma bai da abin da zai ba su. Yanzu me ya kawo waɗannan jama'a na annabi wajen shi? Ba rashi ba, yana da shi, ya ɗauka ya ba su. Faƙala lahum hina an faƙa kulla shay'in biyadihi, lokacin da abin da ke hannun annabi kaf ya ƙare, sai ya ce ma yakun indi min khairin, babu sauran wata dukiya a hannuna, falam addakhirahu ankum, kuma ni ban ɓoye maku wani da za ku zo in an jima kun shiga kunci ku ansa ba. Wa man yastagni wa man yasta'afif yu'iffuhu Allah, duk wanda ya kame to Allah ya ƙara sa shi ya zama mai kamewa. Wa man yastagni yughnihi Allah, wanda kuma ya wadata da ɗan kaɗan da yake da shi, Allah ya ƙara mai baiwan wadata. Wa man yatasabbar yusabbiruhu Allah, duk wanda ya haƙuri, ya danne, ya cije, ya daure, Allah ya ƙara mai nauyin haƙuri. Annabi ya ce wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa min as-sabri. Allah maɗaukin sarki bai taɓa yi ma baiwa, bai taɓa yi ma wani bawa baiwa wacce ta kai ƙololuwan daraja da martaba irin Allah ya maka baiwan haƙuri ba. Kaga anan annabi ya karkasa mutane gida uku. Akwai wanda zai kame, yana cikin damuwa da rashi amma ya kame.
Akwai wanda ɗan kaɗan ɗin da ya samu zai shiru. Akwai wanda duk bala'in damuwa zai yi haƙuri, ba zai ce a bashi ba kuma ba zai raki ba. Annabi ya bayyana daraja da martaban mai haƙuri cewa ya fi kowa. Shi yasa a cikin aya Ƙur'ani Allah yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Su masu haƙuri, Allah madaukin sarki yana cika musu ladan su ba gami da lissafi ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa fi hazal hadis alhathu ala al-istifaf. Malai ce a cikin wannan hadisi akwai kwadaitarwa dangane da mutum ya zama mai kamewa. Wa annan man razaqahu Allahu sabara ala dhiqil aishi, da kuma bayani akan duk mutumin da Allah madaukin sarki ya azarta shi yin haƙuri a cikin ƙuncin rayuwa, wa ghairihi, da kowane irin yanayi ma, min makarihi duniya, daga cikin damuwa na yau da kullun na duniya, faqad a'tahu khairan kathira, hakika wannan mutum Allah madaukin sarki ya mai babban baiwa. An gane, mu ɗabi'antu da ɗabi'a na haƙuri da dangana da kuma rashin ƙorafi da kai ƙara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa an Abi Yahaya Suhaib bin Sinanin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ajaban li amril mu'min, ku yi mamakin al'amarin mumini, inna amrahu kullahu lahu khairun, shi mumini dukkanin al'amuran shi alkhairi ne. Walaisa zalika li ahadin illa lil mu'min, babu wanda yake dacewa da wannan alkhairi kaf in ba mumini ba. In asabarhu sarra'u, idan wadata ya samu mumini, shakara, sai ya gode ma Allah sakamakon baiwan wadata da ya mai, fakana khairan lahu, sai ya zama wannan godiya alheri ne gare shi, domin Allah zai ƙara mai ya ninka mai sakamakon godewa da ya yi. Wa in asabarhu darra'u, in ko damuwa da kunci, talauci da rashin lafiya, fitina da rashin kwanciyar hankali ya samu mumini, sabara, to sai ya gode ma Allah, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lahu, wannan godiya sai ta zame mai ita ce mafi alheri gare shi. Rawahu Muslim, wannan hadisi al'imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Shi yasa haƙuri shine mafi daraja, mafi kima da martaba da za mu yi a matsayinmu na mumini da izinin Allah. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa fi hazal hadis, a cikin wannan hadisi akwai fadlu shukuri ala sarra'i, falalan yin haƙuri, falalan godiya idan Allah ya yalwata ma arziki, wasabari ala darra, da kuma yin haƙuri idan mutum ya shiga halin kunci. Faman fa'ala zalika hasala lahu khairu darain, duk wanda yake haka, in ka samu yalwa ka gode, in kunci ya zo ka yi haƙuri, to Allah maɗaukin sarki zai ma baiwan falalan duniya da lahira. Wa mallam yashkur ala ni'ima, ka ji duk mutumin da Allah maɗaukin sarki ya mai ni'ima bai gode ba, walam yasbir alal musiba, in kuma musiba na talauci da kunci da tashin hankali da rashin lafiya ya zo sai ya gazan haƙuri, Fathul ajar, to yayi asarar lada. To kun ji abin da muke makan mu gudu kenan, yanayin ya wuce, don wallahi zai wuce, an gane, amma kusa ya wuce, to kan mai asarar lada. Wa hasala lahul wizr, sannan kuma ya samu zunubi. To dan menene muna zaune za mu ja mu kanmu zunubi, muna ji muna gani? Wannan ba zai yiwu ba. An gane wannan da kyau ko? Wajibinmu ne a matsayinmu na musulmi, duk abin da za mu yi mu binciki Kur'aninmu da hadisinmu, me aka ce mana. Ba muna karantowa ne da tunaninmu da abin da ke mana zafi a rai ba, mu koma muna sukan waɗanda babu laifinsa a ciki. Al'amarin da Allah ne yake yi, mu koma muna cewa wai ɗan adam ya yi. A ina yake wannan abu? Mun fa san me muke, me amfanin ƙur'aninmu da hadisinmu, me amfanin karanta tarihinmu, me amfanin cewa muna bin magabatanmu ne na ƙwarai akan abubuwa, akan komi ma bin su mu muke yi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Laqad ra'aytu 70 min ahli suffa. Abu Huraira ya ce ya ga sama da mutum 70 daga cikin mutanen Suffa, wasu talakawa ne da ke zaune masallacin Annabi, ba aikinsu sai dai karatu da kuma ibada. Ya ce shi ya gansu, ma minhum rajulun alaihi rida'un, babu mutumin da za ka same shi yana da riga da wando, ko yana da mayafi da kwarjalle guda biyu set, ba mai shi kwata-kwata wajen su 70. In ma izarun, ko dai ga wani yana da kwarjalle da ya ɗaura daga cibiyan shi zuwa gwiwan shi kadai, saman jikin shi buɗe yake. Wa in ma kisa, ko ga wani yana da mayafi ne bai da izarin da ya ɗaura. Kada raba tsofi a anaqihim, waɗanda suke da wannan mayafi sai su yi ɗaurin mai gida su ɗaura shi a wuyansu. Ma yablugu nisfas saƙain, wani tsawon shi bai wuce rabin ƙauri ba. Wa minha ma yablugul ka'bayn, wanda ya fi tsawo shine wanda zai kai dab da idan sawu. Fa yajma'uhu bi yadihi, sai ga yana tafiya yana tattare shi da hannaye, karahiyata an tura auratuhu, domin tsoron kar a ga al'auran shi. Rawahul Bukhari. Tsakaninmu da Allah, waye a nan yake da wando kaɗai bai da riga? Wane ne yake da riga bai da wando a cikinmu? Wannan a zamanin Annabi ne. Duk da alheri da hasken zamanin, kaga ashe wasu suna cikin halin rashi. Duk wanda aka samu a nan yana da kayan set sama da 10 shi kaɗai, amma muna ta kukan babu, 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 babu. Yanzu wannan bai wanda Allah ya maka gode. Yanzu a sahabu suffa ba spika ba, sabon Annabi ne. Zamanin da suka rayu da shaidan Annabi ya ce shine mafi alheri sama da naka. Kullum za su yi sallah biyar, manzan Allah ke jin su, su ke fara jin hadisi kafin ka ji. In Ƙur'ani ya sauka, su ne ke ƙwanƙwasa, shi ke ƙwanƙwasa kunninsa su fara jin shi kafin ya zo ma. Duk wani alheri a kansu ya sauka, amma kaga kayan sawa ba su da shi, kuma ba su zargi gwamnatin Annabi ba. In kuma sun zarge ta, ka kawo hadisin. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito shi. Fihi, mala ya ce abin da za mu fa'idanci cikin wannan hadisi, fadilatu sahaba radiyallahu anhum, akwai bayanin falalan sahabbai, wa sabarihim alal faqari, da kuma yadda suke haƙuri in talauci ya same su, wa diqul hal, in yanayi na damuwa ya zo, to sahabbai haƙuri suke yi. Wal ijtiza'i min libasi ala ma yastar al'aura, kuma su ƙoƙarinsu tufafi su samu gwargwadon abin da zai rufe masa al'aura, ko da kuwa ba su samu na gayu ba. Wa kada athabahum Allahu ala zalika, wannan haƙuri da suka yi sai da Allah ya ba su ladan shi. Fastakhlafahum fil ardi, ƙarshe Allah ya mai da su jagororin shugabanni a bayan ƙasa. Wa makkana lahum dinahum, Allah ya tabbatar da addinin su ya zama shi ke jagoranci kan dukkanin addinai. Wa baddalahum min ba'di faqrihim ginan, Allah ya canza musu da wancan talauci suka zama mawadata. Wa min ba'di khawfihim amnan, tsoron da suke ciki na al'ummomin da za su iya kashe su su azabtar da su, Allah madaukin sarki ya canza shi da aminci. Mun gano wannan da kyau ko? Ma'ama addallahu lahum fil akhirah, wannan riban kafa ne in ka hada da abin da Allah ya tattalan masa a lahira, min thawabi fil janna, na ƙosasshen sakamako a cikin aljanna. Kalli waɗannan bayan Allah. To wannan ba za mu koyi da su ba? Wallahi su ne abin koyi mu, kuma da su kaɗai za mu koyi mu. Mu mun haƙura za mu bi su kawai. Shi yasa sai mu ta fatan alheri ga shugabanninmu kawai, mu ta yi masa addu'a Allah ya ɗora hannunsa akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Duk abin da za su yi da nufin gyara wanda ba mu fahimta ba, Allah ka fahimtar da mu. Wanda za su yi kuma ya wahalar da mu, Allah ka canza tunaninsu, ka canza aikinsu, su yi abin da za ka yaba mu ma mu yaba. Abin da za mu yi ta yi kenan na addu'a. Ai buƙatan maje haji sallah, mu buƙatan mu shine alheri ya zo, su su gama su tafi ana yabawa, mu kuma mun mori abin da suka yi mana. Mu abin da muke nema kenan. Amma ya ta hayaniya da surutai, mu wannan ba tafarkin mu ba ne.
Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yadda, ya ce kunna julusan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce mun kasance muna zazzaune tare da Annabi, iz ja'a rajulun min al ansari, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo zai wuce ya tafi wata buƙata tashi. Fasallama alaihi, da ya ga Annabi sai ma Annabi sallama. Summa adbar al-ansari, sai wannan balansare ya juya ya tafi bukatan shi. Yana juyawa, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce ya akhal ansar, kai ɗan uwan Ansarawa, kaifa akhi Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Ubada, ya jikin ɗan uwana Sa'ad ɗan Ubada? Lokacin Sa'ad bai da lafiya. Faƙala, sai wannan balansare ya ce salihun, yana nan cikin ƙoshin lafiya. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce man ya uduhu minkum, cikin kuwa zai zo mu je mu gaishe shi? Faƙama, Annabi ya miƙe, wa ƙumna ma'ahu. Abdullahi ɗan Umar ya ce mu duka sai muka miƙe tare da Annabi. Wa nahanu bid'ata ashar, lokacin mu 10 ne. Ma alaina ni'alun, mu duka ba mai takalmi, wala khifafun, kuma ba wanda ya mallaki huffi, wala qalanis, ba wanda yake da hula a kan shi, wala qumusun, ba mu da riga da wando set. Kun gane wannan? Ko dai kwarjallo ko mayafi, mu duka hadda mai gidan. Namshi fi tilka sibah, muna tafiya cikin waɗannan tsakon kwami zafafa na Sahara, hatta ji inahu, har muka iso gidan Sa'ad. Fasta'akhara qaumuhu, mutanen shi da ke jinyan shi ganin Annabi ta tawaga sai suka ja da baya, min haulihi, suka mammatsa, hatta da na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabuhu alladhina ma'ahu, Annabi da sahabbai suka matsa suka gaishe shi. Rawahu Muslim. Ku kalli kunci a wancan yanayin, takalmi da hufi da huluna ba su da. Tsakaninmu da Allah, ko wanda ya zo masallacin nan bai takalmi? Takalman ka nawa? Rigunan ka nawa? Hulunan ka nawa? Har yau ka kasa gode ma Allah wannan bai wanda ya maka. Ku ji tsoron Allah jama'a. Yanayi na rayuwa in ya zo, duk yanda ya zo mu karɓe shi haka, mu gode, mu yi haƙuri, mu yi addu'a, mu yi fatan alheri, mu yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ma kanmu addu'a, mu ma al'umman ƙasan mu addu'a, mu ma jagororin mu addu'a, mu fatan alheri. Allah maɗaukin sarki zai kwaranye mana wannan damuwar. Dama mu so muke mu ci gaba da damuwa ko Allah ya kwaranye mana? Allah ya kwaranye mana. An gano wannan da kyau ku? Shi sa idan yanayi ya zo mai kyau, to zai zama da canji kyakkyawa a ko'ina, canji kyakkyawa a ko'ina. Za ka ga abin da zai faru, don wallahi tsanani ɗaya ba zai rinjayi sauƙi biyu ba da Allah ya faɗa. Allah zai yaye wannan, sai ka samu kuɗin da za ka rasa abin siye. Ina gaya maka, ai Annabi ya gaya mana, kun cika gaugawa ne, ku yi haƙuri. La yatimmanna Allahu hadha al-amr, Allah zai cika wannan al'amari, hatta yasiru rakibu min San'a ila Hadar Maut. Haka mutum zai taho tun daga San'a har Hadar Maut, la ya khafu ahadan illa Allah, ba wanda yake tsoro in ba Allah ba. Allah ya taimake mu. An Imran bin Husayn radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala, annabi ya ce khairukum qarni, mafi alkhairun ku kaf su ne al'umman da suka rayu tare da ni, summa alladhina yalunahum, sannan al'umman da ke biye da su, summa alladhina yalunahum, sai wanda ke tare da su. Qala Imran, Imran mai ruwa ya ce fama adari qala an-nabiyyu marratayn aw thalathan, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum, so uku Annabi ya faɗa Ko so biyu. Ba da ƙaumun, annabi ya ce summa yakunu ba'dakum qaumun, bayan ba'aduhum, bayan waɗannan al'ummomi masu albarka sun gushe, sai a samu wasu mutane da yashhaduna wala yastashhadun, kawai za a je su fara surutu da ba da labari ba a tambaye su ba. Ai wance ta ce kaza, ai wance ga yanda take yi, ai kunji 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 kunji. Mutum ya je ya tsuguna, wane ai ba mutumin kirki ba ne, wane wane wa tambaye ka? A je ai ta ba da labarai da maganganu na ƙarerai. Wannan zamanin ne ko ba shi ba ne? Eh, kaga mutum ya zauna a dandali, shi ba ba tambaye shi ba, kuma shi ba alƙali ba, kuma shi ba kowa ba, kuma ba a sa shi ba, ba a tambaye shi ba, amma yana ta ɓatanci ga al'umma. Kuma zamanin zai zo, wa yakhununa wala yu'tamanun, kuma za a ɗauki amana na dukiya, amana na al'umma, amana na mutunci, amana na komi a basu, sai su ci amana. Lokacin yanzu ko ba shi ba ne? Wa yanziruna wala yufun, za su yi mutane alkawarin za mu yi maku kaza, za mu yi kaza, ba za mu yi kaza ba, cika wannan alkawari ya wahala. Zamanin ne ko ba shi ba ne? Wa yazharu fihi simanu, ka gan sun yi ɓula-ɓula. An gane? Kenan wancan zamani na annabi mun ji yadda suke rayuwa, mu kuma wannan zamanin kun ji yadda mu kuma ɗabi'unmu suke. An gane wannan da kyau? To ƙoƙari za mu yi mu canza yanayinmu. Bari ku ji shirin hadisin inda za a fitar maka da wajahin dacewan hadisin cikin wannan tattaunawar. Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisin. Mala ya ce alƙarnu ahalu zamanin wahidin mutaqarib. Ƙarni shine zamanin da wasu jama'a suka rayu a ciki wanda zamanin yake dab da juna. Wa qarnuhu hum ashabuhu, zamanin annabi su ne sahabban shi, karnin su kenan. Summa qarnu tabi'in, summa atba'u tabi'in, waɗannan su ne mafi alkhairin karnoni. Bayan su ne summa fashatil bid'a, sai bid'a ta yadu. Ita bid'a tana zuwa ko to bala'i take haifarwa, talauci take kawowa, yaƙi da kashe-kashe take kawowa. Wamta hana ahlul ilmi, daga lokacin ne aka saka malamai cikin gadari. Wa rufi'atil falasifatu ru'usiha, falasafawa masu yin addini da tunani da ka sai suka ɗago kai. Wa kasarat shahadatu zur, shaidan ƙarya da ba da labarin ƙarerai suka yi yawa a gidajen rediyoyi da jaridu da majallo da dandulla wajen hira. Duk inda ka je ƙarya da shaidan ƙarya za ka ci. Wal khiyana da ha'inci, wattiba'u shahawat da bin sha'awa na yau da kullum. Wala ya'ati zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min, babu zamanin da zai zo face na bayan shi ya fi shi sharri. Haka yake. Yanzu mun wuce wani zamani a baya da in za ka je daidai da nan Kaduna ba a tsare ka ba, a tsare ka waje uku, tafiyan minti 30 sai kai awa 1.5. Kenan idan za ka je da man 500 ne an ja maka sai man 1500 zai kai ka. A nan an karya tattalin arzikinka ko ba karya ba? In za ka je nan da minti 30 ya kai ka, to sai dai ka tashi tun awa 1.5 baya, don kai ka san abin da za ka fuskanta na damuwa da ɓacin rai. Duk an cika titi da buhunan yashi saboda me? Wancan zamanin mun yi shi ko ba mu yi ba? Allah ya kauda mana da wannan. Ba mu gode ba? A garin nan in dai ba sojoji ne a depot suke wasu al'amura nasu na rawan daji ba, ba mu jin wani ƙara mai girma da zai firgita mu. Amma muna nan fa muna zaune muka riji jin bama-bamai suna tashi, ana harbe-harben bindigogi, ana abubuwa a garin nan fa. Allah ya kauda mana da wannan. Muna nan fa muke jin labarai cewa jami'an tsaro sun bincike unguwa kaza, to saura unguwa kaza. Wane ne bai cikin zillimi idan aka yi ƙaryan za a zo unguwansu? Cikin dare za su faɗo muku.
Abin da ake faɗa a shahada a wuyan masu faɗa cewa aka shiga binciken nan za a kwaso ka da iyalanka a zubar da ku waje, ƙarti su shiga ɗakunanku, in sun ga wata 'yar ajiyanku su zuba aljihunsu, 'yan gwalagwalanku su watse. Haka ke faruwa ko ba haka ke faruwa ba? Fasikai daga ciki sai zina da 'ya'yanku da matanku. Ana faɗin wannan ko ba a faɗi? Allah ya kawar mana da wannan. Hayaniyan Maiduguri da Yobe da Adamawa, Allah ya sauwaƙa ta. An yi wannan ko ba a yi ba? Amma tsakaninmu da Allah ba za mu gode ma Allah ba? Za ka zo ka ji hadisi kan wannan ƙarar daga Annabi. To wancan zamanin yanzu ya wuce, sai Allah ya kawo mana wannan zamanin. Muna fatan Allah ya sa wannan ya zama khairun min. Yanzu abin da ya kamata mu tunani, shin idan waɗannan gwamnatoci suka shekara 8 suka tafi, waɗanda za su zo bayansu to kuma ya zai ƙare mana? Mu ji tsoron Allah jama'a, mu faɗi alheri kawai, mu ta addu'an alheri da fatan alheri. Ko haka aka tsaya, wallahi mu mun gode. Ka dai zauna baka cikin tsoro, kuma kana da riga da wando da hula da takalmi, a wallahi Allah mun gode. Amma duk inda za ka zillimi, ka je tashan mota zillimi, masallaci zillimi, coci zillimi, kasuwa zillimi, ka je ka hawan acaɓa ka ga jama'a sun taru zillimi, komai cikin zillimi. Allah ya kawar mana da wannan. Ka je ka binciki dangin mu Fulani, irin yadda ake zuwa ake wasosan shanunsu da wasosan 'ya'yansu da matansu. Je ka tambayi mutanen Zamfara, su za su gaya maka. A je a harbe masu matasa, a ƙona gari baki ɗaya. Ɓarawo ya zama gwamnati, ya faɗi abin da yake son ya faɗi na doka dole a bi. Amma a nan aka waye gari ana an so mutane dukiyoyinsu, ana raba masu, a an so masu 'ya'yansu da matansu, a dawo masu da shi. Wannan ba za mu gode ma Allah ba? Wannan ba za mu gode ba? Kana tsammanin zamanin baya haka zai yiwu? Kuma waɗannan abubuwan wallahi sai sun zama tarihi yau min al-ayyam. Duk wanda Allah ya jarabce shi da wani abu ko menene, ya haƙuri. An jarabci wanda ya fika alheri da wannan. In za a kashe ka ne, an kashe wanda ya fika, an kashe Albani da Jafar, kai baka kai su ba, sai me to? Allah madaukin sarki ya kiyaye. An Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yabna Adam. Annabi ya ce, ya kai dan Adam, innaka lan an tabzula al-fadla khairan lak, an tabzula al-fadla khairul lak. Abin da ka samu wanda bai da shi ka ɗauka ka bashi, yin haka shine mafi alkhairi gare ka. Haka ya kamata mu zama. Duk wanda yake kuka bai da shi, bai da shi, mu ɗeba mu bashi. Wa amtum sikuhu sharrul lak. Kana da shi, ga 'yan uwanka na kukan rashi, ka hana su, to wannan sharri ne gare ka. Wala tulamu ala kafafin. Kuma kai ba abun zargi ba ne in ka tara abin da zai ishe ka a gidanka. A ce ka gani malamin nan ba jin garin nan yake yi ba, jiyan da ake cefa ne ake shiga da buhuna da katan-katan da manyan jarkoki. Wannan ba laifi ba ne. In kana da hali a matsayinka na ɗan kasuwa, ka aje abinci mai yawa a gidanka. A matsayinka na ma'aikaci, ka aje mai yawa a gidanka. A matsayinka na ɗan siyasa haka, a matsayinka na malami haka, a matsayinka na gama gari ma haka. Annabi ya ce ba kai laifi ban kai. Wabda biman ta'ul. In kuma za ka yi kyauta, to ka fara da waɗanda kake ɗaukan ɗawainiyansu: iyayenka, iyalanka, 'ya'yanka, maƙotanka, 'yan uwa da abokan arziki. Wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito shi. Ai abin da yake nufi, bazlukal fadl khairul laka fi dunya wal akhirah. Abin da kake da shi a aljuhonka, ka ɗiba ka taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi, wannan shine mafi alheri gare ka duniya da lahira. Abin da ya kamace mu kenan yanzu da mutane suke ta kuka, mu da muke da ɗan abin da yake hannunmu sai mu ɗauka sai mu riƙa ba na kaza, muna taimakawa gwargwadon abin da za ka iya don wadata al'umma gaba ɗaya, sai rabbin, sai ubangijin mutane. Wala ba wanda zai iya, ko gwamnati ba ta isa ta yi ba wallahi. Za ta yi abin da za ta iya ne ta bar sauran.
Saboda Allah ne yi mutane, shi kaɗai zai iya ƙosar da bukatunsu. An gane? Wa imsakuhu sharrun lak, riƙewa ka ƙi bayarwa, to kuma wannan sharri ne gare ka, li adami ada'il huquq, saboda baka ba da haƙƙin da ya kamata ka bayar ba. Mala ya ce washtighalul qalbi an tawajjuhi ila Allah. Kaga ka shagaltar da zuciyanka ta ƙi fuskantar Allah ta hanyar lura da halin kunci da damuwan da mutane suke ciki, wannan ba daidai ba ne. Ta hanyar taimaka musu ne zuciyanka za ta gano lalle mutane suna cikin halin neman buƙata. Wala tulamu ala imsaki ma yakfika, ba a zargin ka dan ka dan tara dan abin da zai ishe ka. Wa yasuddu hajatik, kuma ya kare maka bukatanka. Wabda fil infaqi bi haqqi man ta'ul, in za ka yi kyauta to ka fara duba haƙƙin waɗanda ke kusa da kai, da su za ka fara. An Ubaidillahi bin Mihsan al-Ansariyu al-Khatami radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce man asbaha minkum aminan fi sarabihi, cikin ku duk wanda ya waye gari yana cikin aminci a garinsu, a unguwansu, a gidansu, yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin natsuwa, ba fitina da tashin hankali. Jama'a muna ciki ko ba ma ciki? Akwai wani damuwa da ke damun ka na fitina tashin hankali? Mu'afan fi jasadihi, kuma yana da lafiya a jikin shi. Allah mun gode. Inda qutu yawmihi, kuma yana da abincin da zai ci yau, ba na gobe da jibi da gata ba. Ai na san mafi yawancin muna da abin da za mu ci yau. Ko da kuwa muna da na safe ba na rana, ko da na rana babu na dare, ai dai kana da qutu yau, abincin yau. Faka annama hizan lahu duniya bi hazafiriha, to wannan kama an tattara mai duniya ne da abin da ke cikin ta gaba ɗaya mallakan shi. Allah ya maka baiwan lafiya da zaman lafiya da abin da za ka ci na yau, to Allah ya gama maka arziki. Allah mun gode. An gane? Allah mun gode. Ka je ka tambayi tamowa a Nijar, akuya ce za ta kasa a yanka, ana fedewa sai a rasa ina naman yake, ta gama bushewa ba komi, yadda ka san kafan kaza an gwagwaye haka za a ganta, saboda yunwa ya biji-biji da ita. Ka ga yadda 'ya'yan suke mutuwa kamar an fesa ma kuda shelters, mautu zare. Amma suka yi haƙuri, kullum ƙoƙari suke ya za su gyara ƙasansu. An fahimci wannan da kyau ku? To amma mu kuma ƙoƙari muke yi, mu 'yan kashe mu raba ne, mu 'yan wasoso ne, mu 'yan handama da babakere ne. Jama'a yanzu an daina wannan handama da babakeren. Ba ku ji ma tsohuwar gwamnati ta gabata ba ta ce duk wanda zai takara a jam'iyya sai wanda ba ɗan handama ba. Jama'a an yi canji ko ba a yi ba? Nan gaba za a zo da tsari, duk mutumin da zai tsaya takara in dai aka taɓa ganin ya sa hannun shi a cikin kuɗin al'umma ba za a bar shi ba. Canjin nan ya yi ko bai yi ba? Jiya nike ji jam'iyyar PDP ta ce duk wanda ake zargin shi da cin sile na al'umma ba zai takara a jam'iyya ba, ba ma fi takara na al'umma ba, takara a fati a baka mukami, in dai ka san ka taɓa gwaguyan kuɗin jama'a to billahi lazi ba za ka shiga ba. An fara gyara ko ba fara ba? Haka muke so kenan. Nan da 19 yan PDP za su tsaye da 'yan takarkaru tsarkaka ne. An gano wannan da kyau ku? Kaga su ma APC ƙalubalenku kenan. 19 za a tsaye da 'yan takarkaru su zama tsarkaka kenan. Nan gaba za a zo ana yin ma mutane mulki da mutanen kirki, don kowa na tsoron ya sa hannun shi a cikin dukiyar al'umma domin jiki magayi. Yasa janar a China ya ce duk wanda muka ba shi aiki in ya ga kuɗi ba mu hana shi bai taɓa. A'a, ai ga mu ga ka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ai zai baka kuɗi ne ce je ka aiki, yana nan kuma ya sa maka kyamara dama, hagu, gaba, baya, sama da ƙasa, kuma tibin na gaban shi.
Tsohuwar gwamnati ka ci kuɗi bai bakka ba, sai a gwamnatin shi ne za ka ci ya baka. Gyara kenan jama'a, duk abin da ya zo to kawai gyara ya zo. Za a yi abubuwa iri-iri, amma dai mu ƙara haƙuri. An gano, za a zo aikin titi, aikin kwalbati, aikin makarantu, asibitoci, kaza. Mu ne jama'an mu za su yi lebaranci, su samu kuɗi su je kasuwa su siyo kaya. 'Yan kasuwa su samu kuɗi je su saro wajen sauke kaya, 'yan da ko su samu kuɗi da za su yi cefane mai kyau zuwa gidajensu. Sanda aka zo ana aikace-aikace a yankin ku, mata a gidaje za su yi sana'o'i. Mai ɗan wake za ta yi, mai alala za ta yi, mai wara za ta yi, wake da shinkafa za su yi, za a kawo ma leburori su siya, sun samu kuɗi, arziki zai shiga ko'ina. Haka ake yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.